Aure ma'anarsa ibada, ibada ne. Duk wacce ta yi aure da niyyar ta ji daɗi, ta yaudari kanta, ta yaudari kanta. Jin daɗin kuma yana cikin auren. Bayan ni'imar musulunci, Annabi ya ce Allah bai wata ni'ima a ban ƙasa irin aure ba. Allah bai yi ta ba. Ni'imar aure, sai ka tana cewa wallahi ni da in aure wanda in mutu a haka. Auren da ke ce ba ki da ni'ima, ke ce ba ki da albarka. Amma sunnar Annabi wacce tun akwai mara kyau? Babu. Sai dai in ba a yi auren yadda Annabi ya ce ba. Akwai niyya guda biyar da ake so namiji mai neman aure yana da ita, mace mai wacce za ta yi aure tana da ita. Na gina faɗa. Neman aure kake ne? Ka je ka nemo mana. Da haka a gurguje, kai tsaye, kai tsaye mu je magana akan shi auren. Aure wani abu ne wanda Annabi ya kira shi da nasa, ko ba don komai ba, ko dan Annabi ya ce nashi ne. Ai an nikahu sunnati, aure sunnata ne, inji Annabi. Wanda baya son sunnata baya tare da ni, inji manzon Allah. Bayan haka kuma auren nan, Annabi ya ce ana auren mace dan abu guda huɗu. Tunkahul mar'atu li arba'in, ko ana auren mace dan abu guda huɗu: li jamaliha, in ka ganta tsalle liya kyakkyawa malam, fuskan nan dagwas, hancin nan gashi kyau, bakin nan wayo Allah na, eh to aure, aure ta maza maza ka aure, inji Annabi. Ana auren mace dan kyanta, ana auren mace attajira don kudinta. Yar gidan wane ce, babanta yana da kuɗi, kana ganin irin motocin da take hawa, irin wayar da take riƙewa, matsa kai hajar ka, in ka dace sai ka aure ta don kuɗinta, ba komai. Ana auren mace dan danginta, li hasabiha, ko dan danginta. In kaga yar dangi, an ce wannan familin gidan kaza ce, a'a ai suna da family mai kyau, aure ta dan haka. Ana auren mace lidiniha, dan addininta. Annabi ya ce ka zaɓi wacce take da addini, in ji manzon Allah, saboda duk wancan abubuwan da aka lissafa za su iya karewa, amma ma abocin addini, Annabi ya ce taribat yadaka. Wannan taribat yadaka, malamai suka ce da za a yi sharhin ta, wallahi sai a yi mujalladi 1000 ba a iyakance me Annabi yake nufi da taribat yadaka ba. Dan haka ka ɗauki ma abocin addini. Wace mace mai addini? Kai, lokacin ya kuntace wallahi. Ai bikin yata na zo, so ne in baje koli na a nan gurin, so ne in bayani komai. In na zo shi sai na shige shi na yi bayani. Wace mace ta gari? Mace ta gari ita ce mai yaban Annabi, ko mai karatun Qur'ani, ko wacce ta haddace, ko mai hadisi, ko wacce ta iya fiqhu, ko mai sa zumbulele hijabi, ko mai yawan riƙe carbi, ko ita ce mace mai addini? A'a, a'a, mace mai addini, wata mai karatun ma ba sai ta yi ma abin da wata kungurmin jahilar ba za ta yi maka ba. Ba ita ce mace mai addini ba. Mace mai addini ita ce wacce ta san haƙƙin mijinta a kanta, ta san haƙƙin mijinta a kan mijinta. Ita ce mai addini, kuma ta iya kiyaye shi, ba iya sanin ba. Ta san kaza haƙƙin miji ne, kaza kuma haƙƙina ne a wajensa. Na farko, ba za ta faɗa da shi ba in ya hana ta zuwa unguwa. Ta san ba ajinta ba ne, ajinsa ne. Ina ba ta kun gane. Ta san idan ta ce za ta majalisi, ya ce a'a zauna a gida, ba za ta jawo shi ba. Ta san ba ofis ɗinta ba ne, nashi ne, haƙƙinsa ne. Ina ba ta an gane. Ba za ta kai ƙara ba dan bai mata anko ba. Ta san wannan nafila ce, ba farilla ba ce. Wannan ita ce mace mai addini. Ina ba ta kun gane. Akwai misalai da yawa. Bayan haka, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana irin macen da zaka aura. Annabi ya ce a hadisin Abu Dawud, Annabi alaihi salatu wasalam ya ce tazawwajul walud alwaluda, ku auri mataye masu haihuwa kuma wanda suka iya soyayya. Kar ka auri ba gidajiya, ka zo kana amarya amarya, tana son kuyi da kai. A'a, haba. Ka auri wanda kana amarya amarya, tana dagowa tana fesa ma kallo, tana ango ango. Yawwa, ai shi ne haka ake so. Ba a son auri wacce bata iya soyayya ba. Ya sayyada wannan, ya sayyada a da'ira ne. Sayyadatun nan ta da'ira ce, in kika shiga nan sayyadatun fada ce. Eh, a nan baje koli ake. Ki tanadar wa mai gidanki abubuwa na nishadi, na soyayya. Kar ki bari a koya miki, saboda duk wanda zai koya ma ai bai iya ba. Ita mace so ake ta zama jami'a.
Ina fatan kun gane. Mace so ake ta zama jami'a. In kin shiga gidanki, ke ce malama kanki, ba wanda zai miki karatu, saboda ba a karantawa mace namiji, saboda mazan ai daban-daban ne. Ita wannan ta zo tana biya miki namiji nata na ta sani, ba ta san halin naki ba. To so ake wata ɗayan farko kawai zama wawiya, ita karantarsa, karance shi da min awwalihi ila ya'i. In yana da wani salo ma, shi ma salon kwashe, dora a kwakwalwanki. Me yake sa shi farin ciki? Me yake sa shi bakin ciki? Kai daga dan jaraba shi. In kina so ki dan gane fushinsa, dan tsokane shi, yi mai abin da dole sai ran shi ya ɓaci dan ki gane yayi fushi. In yayi, sai ki gane yana so a bashi haƙuri, yana so in yana faɗa a shiru, ko yana so in yayi tambaya a bashi amsa, ko ita karanta. In kina da soyayya guda 100, to yi wa mijinki guda 30, ki fahimce shi so 70. Fahimtar ta fi soyayya yawa a tsarin aure. In baki fahimci mijinki ba, kika dinga ƙaunarsa, sai ya kashe ki wallahi. Ina ba ta kuma ni fahimta, amma in kika fahimce shi, za a zauna lafiya. Ki zama matar aure, ba mata aure ba. Akwai mata aure, akwai matar aure. To ki zama matar aure, ba mata aure ba. Matar daban, auren daban, sun rabu. Amma matar aure wacce take haɗe da auren, wacce ba za ta fita daga gidanta ba sai ta nemi izinin mijinta. Amma mata aure, mijinta yana tafiya kasuwa, "Ƙawata yaya? Wallahi ƙawata, kin gani nan na shirya za ni gidan Asabe." Ai ko daman ni ma za ni, kuma gashi baya nan. Kai, an shirya yake dawowa, kafin 4 mun dawo, zo mu tafi. Sharaf sharaf sharaf. To mata aure kenan. Wannan ba matar aure bace, mata aure. Auren daban, ita daban. A nan baki san me kika jaza wa mijinki ba. A kasuwa in zai samu 10,000, na rantse da Allah ₦100 zai samu. Kina nan, in ya samu kuɗin suwa zai hidimtawa ke? To ai sai Allah ya zare albarkar, kin jaza mai. Kakka ga miji kana kasuwa, ka kasuwa ba ta garawa, to zo gida ka tuntuɓi me yake faruwa. Matarka tana nan tana jaza ma bala'i. Shi yasa Allah ya ce ku anfusukum wa ahlikum nara. Ka zo ka ga shago ba aiki, bugawa ake ba kasuwa, kana ai can shagon makocin ka sai irga kuɗaɗe ke kai kuma sai imani. Kira mata ka gaji, ke gina ina, kana jin hayaniya, ka ce to shikenan, ko ma ka bata garin kwaki dan gidansu. Wa ya ce ta fita ba ta gaya ma ba? Mata sun ɗauki wannan wani abu, sun ɗauki wannan wani abu kamar wanda ba komai ba. Na rantse da girman Allah, da kun san illar da kuke ba mazajen ku, da kun daina. Mace za ta ce za ni gidan baba, daman ta tara unguwa kamar guda 10. Dalilin gidan baban nan duk sai ta je unguwoyin nan. Shi miji a wajensa an tafi gidan baba. To wallahi idan kika je gidan antuwanci da antuwanci da antuwanci, duk takun kafa ki ɗaya kina ɗaurawa, mala'ika Jibril yana Allah ya tsine miki, Israfil yana Allah ya tsine miki, Azra'ilu yana zaki zo hannuna. Kai, ba fa son zuciya ta nake gaya muku ba, maganar Allah nake gaya muku. Na rantse da Allah, duk macen da ta fita unguwa ta ce wa miji ga inda za ta, bayan nan ta biya duk gurin da ta biya, tana tafiya Allah yana tsine mata. Lokaci ne na waya, in wata unguwa ta kama ki, kira shi: "Wane, wallahi kaga na je gidan baban, kuma kaga wai su antuwance sun zo, za mu je mai dubiya asibiti." "Eh, to babu damuwa, ku je." Shikenan, tafi kina takama, duk taku ne mala'ikun rahama suna Allah ya miki albarka. Ya imshi hayyinan, tafi a sannu, taka ɗaya ɗaya, matar wanci, ana miki kirari. Me yayi zafi? Sai ya ce a'a, dawo gida, ni ma ina hanya zan dawo, zan yi baki, maza dawo. Kika ji aran kin jawo shi nan ma kin samu matsalar Allah. Wai mace ta ce za ta unguwa, mijinta ya ce a kan ki je, ta koma ɗaki. In tana da yara, in tana da yaya, dan yana matsowa wasu a wuce akan yaron. Ka ji pom pom. Me ya miki? Tun da zai ke zuwa mun da ruwa, na ce ya daina. Uban fa ne ya laifin, amma an wuce akan dan. Na rantse da Allah, daga wannan lokacin in zaki addu'a miliyan, Allah ba zai karɓa ba. In zaki kwana sujjada kina roƙon Allah, ba ruwan Allah da ita.
Macen da ta yi fushi da mijinta na sakan ɗaya, sai Allah ya yi fushi da ita na shekara 10. Wai kowa banza ya mai kuka ɗauki aure kawai a je a aure, baby, darling, mangwarati, hayati, kankanati, abin da kuma ɗauki aure kenan. Ba haka bane, al'amari ne babba. A gidan aure ake dacewa da kowane rabo. Sannan daga ɗaki, kuna ji na? Daga ɗaki, mace daga ɗakin ta zuwa kicin ɗinta. Shi yasa ka ce ka auri 'yan soyayya, kan ka auri wacce bata iya soyayya ba. Matan yanzu ba abin da suka iya, ba abin da suka iya, sai a hankali. Sai ka ga mace za ta kawo miji abinci, amma ban da 'ya'yana, duk 'ya'yana ni ina koya musu, ko ba na koya muku? Dan ma dai kuna gudun makaranta ne, amma wanda suke zuwa makaranta ina koya musu, ni ina koya musu soyayya. Ba ni 'ya'yana ba ɗaliba ba gidaje ba ne wallahi. To ai za ka ga mace za ta kawo mijinta abinci saboda rashin wayewa, ita a wajenta kuma shine wayewar. Wai za a je a ɗauko faranti irin babban nan, a sa tuwo, a sa miya, a sa jug na ruwa, inda lemo ta a ɗauro. Wai sai ta taho gaba ɗaya, sai ta zo ta ajiye mishi ta zauna. Waye gaya miki, hajiya? Waye gaya miki haka karatun yake? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za ku koma gida, ku sanar da matayenku, ku ce ga kunan zuwa. Ku san me dalilin haka? Akwai dalili, alaji. In ka gaya mata, daman akwai kayan da ta ajiye, sunan kayan oyoyo, sannu da zuwa sunan kayan nashi ne kawai. Kanka je kawai ka dawo baka gaya mata gaba, kawai ta ganka ka karya mata budget. Bata tsara haka ba. Sai dai in ta san lokacin dawowanka, ko ta san lokaci wani akasi, akwai gosulo, akwai waye, a sanar da ita a waya: "Ranke daɗe, gani nan fa." To an gona ta kintsa gida, ta gama abincin, komai ta shirya, an dafa maka ruwa. Ko bai niyyar wankan ba, yana shigowa, sashi wanka hajiya, sashi wanka. Ko bai niyya ba, sashi ya wanke baki. Kan ya motsa kawai ki miƙo mai brush ɗinsa, ga makilin ɗin aka ya sai ce goge, dan zai an taya shi cikin baki. Yana gamawa, ga ruwan shi can an ɗan sirka mai shi daidai misali. Kin ɗauki jakar kin je kin aje. Kuna barin mazan ku suna cire takalman su da kafar su. Waye gaya muku? Rike kafar, zare kafar, kan ki cire takalmin, dan shafa take mata addu'a: Allah ya kafar nan albarka, Allah ya sa ka ta dinga biye biyan mata. A zuciyar ki zaki dinga faɗa, sai Allah ya karɓa. Yarinya, karɓa Allah zai yi. Sai yayi niyyar zai tafi wajen wata, sai ya kasa saboda kin shafe kafar da addu'a, kin tobe ta.
Allah ƙara ma annabi. Cika muradi.
Kuna barin mazajen ku sakaka, wallahi dole mata su ƙwace su, dole mata su ƙwace su. Ba kya wa kafan mijinki addu'a, wallahi sai wata ta ƙwace shi. Kuna ji na yi? Ya dawo, kai shi ɗaki. Bayan kin kai shi ban ɗaki, ya je ya yi wankan shi, inda ba zai iya cuɗawa ba irin bayan shi, kin je kin cuɗa mishi. Haka yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wanka tare da Maimuna, yana wanka tare da Aisha da sauran matan shi sallallahu alaihi wasallam. Ki dawo maza, akwai wayen da ake ai turaren da kika sa tun ɗazu ai ya dan saki, kin ki ƙara feshe kanki da turare hajiya. Ba mai hawa kai ba, mai irin nasimul urfi ɗin nan, ba ku san su ba wallahi.
Ƙara ma annabi.
Akwai abin da ake cewa nasimul urf, irin wani turare wanda sai ka matso jikin mutum kake jin tashi. A nesa ina ba abin da zaka ji, zaka ji sanyin kanshi ne. To irin shi za ki sa, zo ki zaunar da kayanki, za ki kawo abinci, aje farantin a gaban shi. In kin aje farantin, je ki ɗauko kular tuwon daban, kake haɗu, ɗauko ta ita kaɗai. Tafiyan da zaki lokacin da ke kawowa daban, tafiyan da zaki in an kin aje zaki koma ita ma kalanta daban. Ba iri ɗaya ake ba hajiya. In kin kawo, kalan tafiyan da zaki daban, in zaki koma. Saboda ne almar'atu tuqbalu fi surati shaytan wa tudbaru fi surati shaytan. Sai kin koyi, in kina tafiya miji kina kallon ki ta gaba, ya zaki tafiya? In kina tafiya miji kina kallon ki ta baya, ya zaki tafiya? Sai kin iya. Bayan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ki je kicin ɗinki. Ma'ana misali da ke baku, ba kicin Annabi ya ce ba,